To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, ga mu nan yau Allah ya kawo mu lafiya. Muna tare da Sheikh Sharif Abdul Basit, wanda duk duniya kowa ya san shi, alhamdulillahi, almajiri ne wanda ke buga ƙirji na Sheikh Abdul Jabbar, Allah ya ƙara masa lafiya. Sa'an nan kuma muna tare da Imam Suleiman, shi ma wanda ke karatu a nan, shi ma duk duniya kowa ya san shi da yake karatu a kan wannan shafi. Alhamdulillahi, yake yawan kare Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlul Baiti all the time, kuna yawan jinsa a nan. Yau ne ina gani ta biyu ko ta uku da za a yi wani tattaunawa kuma a cikin ruwan sanyi, babu ne haushi ko menene, a'a, tattaunawa za a yi ta fahimta, wanda malam ya ce ka karanto ban gane ba, wanda kuma ya ce ai kai ma karanto wanda kai ba mu gane ba, a'a, ban yadda da cewa yana wuta ko ba shi wuta ba. Shi aka yadda cewa a'a, in sha Allahu, saboda masala na al'umma a samu fahimta da kyau, dukkansu gaba ɗaya za su zo da wannan hadisi insha Allahu, saboda jama'a a samu albarkan wannan. Ko da yake yau wanda yake karatu shine Sheikh Lamin, wanda ya salwatar da ranan ya bayar domin a samu wannan alkhairi na yau. Dukkansu kuma daɗi na da na ji suna ganin girman juna. Imam yana ganin girman Sheikh Sharif. Muna hawa, Sheikh Sharif shine ma wanda ya fara gaisuwa wa Imam, ya ce, "Imam, barka da zuwa." Kana ganin tattaunawa ne ta hankali cikin ruwan sanyi. To alhamdulillahi, za mu so tattaunawa ne da za a tattauna a kan Saidina Mu'awiya, wanda Sharif Abdulbasit ya kawo wasu hujjoji da ya nuna cewa bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bai ji daɗin Mu'awiya ba, har aikansa ma yayi. A taƙaice dai ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙarara akwai wani science da zaka gani wanda zai tabbatar da Sayyidina Muawiya dan wuta ne, bi ma'ana akan kashe Ammar da kuma wasu ababa daban-daban da yawa, da kuma nuna cewa babu wani alkhairi, babu wani abin alkhairi da in ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan Muawiya. Duk ababen duka Muawiya ya rusa shi, wanda Imam yake ganin cewa kamar a'a, wannan shi a ce Muawiya dan wuta ne da irin akasarin haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganganun sa ma na alkhairi, shi ma yana da shi, amma a ce masa dan wuta ne, shi wannan bai gamsu da shi ba, bai gamsu da shi ba. To wannan tattaunawa ta ilimi shine za a zauna a yanzu. Za mu so Sheikh Sharif ya yi magana na minti 2, ya gabatar da kansa. Shin abin da na faɗa wanda za a tattauna haka ne ko ba haka ba? Sa'annan Imam kuma ɗauki minti 2 shi abu da layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Sharif.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka.
Imam Sulaiman, barka da wannan lokaci, da fatar muna lafiya. Alhamdulillah, a taƙaice abin da zan gabatar shine dan tsokaci da ikhtisari akan tattaunawar mu da ta kasance da Imam a satin da ya gabata. Mun tattauna akan abin da ya shafi qadiyar sarkin Sham Muawiya ibn Abi Sufyan da kuma bayani akan mauƙifin manzon Allah akan Muawiya ibn Abi Sufyan. Wannan shine title ɗin karatun, matsayin Muawiya ibn Abi Sufyan a gurin manzon Allah. Wanda a zaman satin da ya wuce sai muka karanta wani hadisi wanda manzon Allah yake ce ma Muawiya ibn Abi Sufyan, la ashba Allahu ba'nahu, kada Allah ya kosar da cikinsa. Wanda daga baya Imam Suleiman ya shigo, kuma bayan ya shigo muka tattauna da shi akan hadisin, wanda ya tambaya akan me za mu iya cewa akan hadisin da kuma annabi ya masa addu'a mai kyau, ya ce masa Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wa hadibi.
Wanda na nemi Imam da ya karanta mana hadisin, ya ce ya zo a Tirmizi. Imam ya ce baya kusa, yana kan hanya ne ya kira, amma dai kuma ƙarshe dai muka samu haɗuwa akan cewa ya kamata mu zo satin nan domin mu tattauna akan wannan hadisi na Allahumma ja'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi, wanda Tirmizi ya ruwaita. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna akai, kuma shine hadisin da za mu fara shiga a kansa insha Allahu ta'ala a wannan tattaunawa mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, masha Allah, Sheikh Imam, kai ma kana da minti 2. Shin abin da Sheikh Sharif ya faɗa haka ne, abin da na faɗa haka ne, ko dai ba da shirin wannan ka zo ba?
To alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci, ya Sharif, barka da wannan lokaci. Babu shakka abin da Sharif ya faɗa lalle shi ne abin da muka zo za mu tattauna a kai akan wannan hadisi wanda na kawo. Amma ina so in sake ɗan tuni kaɗan idan ba a manta ba, a ranar da na yi mudakala a lokacin da ake wannan karatu ɗin, na tabbatar wa duniya cewa mauƙifina, ko in ce ra'ayina da na Sharif akan abin da ke tafiya tsakanin Sayyidina Muawiya da kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salam kusan ɗaya ne, illa iyaka a wannan hadithin ɗin ne. To saboda haka muka ce za mu haɗu don mu tattauna a kai, saboda ran da na kawo hadithin na yi istidlali da wannan hadisin, Sharif ya ce min wannan hadisin maudu'i ne. To ni kuma a wannan lokacin sai nake cewa gaskiya ban gamsu da cewa wannan hadisin maudu'i ba ne, saboda ina ganin cewa Imamu Tirmidhi ya ce hasanun ne, duk da ya ce gharibun ne. So amma daga baya a lokacin sai Sharif ya ce mini in karanto isnadin hadisin zai tabbatar mini da maudu'ancin hadisin. A wannan lokacin ni kuma ba ni da daman karanto isnadin hadisin saboda ban riƙe isnadin a kai ba, ina jin tsoron in karanto shi ban kawo shi daidai ba. To sai muka watse akan yau za mu haɗu mu tattauna akan wannan hadisi ɗin. To sannan abu na ƙarshe, bayan na sauka akwai wanda ya kira yake cewa ina so in kare Sayyidina Muawiya. Ni ba kare Sayyidina Muawiya zan yi ba, ba kare Muawiya zan yi ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda yawa Sharif tambaya ya ce shin me idan har ni na yi inkarin cewa Muawiya yana wuta, to yaya zan yi da hadisin nan ta Ammar fi taqtuluhu fi'atul baghiya yad'uhum ila aljanna wa tad'unahum ila an-nar? To alhamdulillah, Allah, ina fatan Allah ya sa wanda yayi wannan tambayan yana nan zai ji kuma ra'ayina akan wannan hadisin da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. To a taƙaice dai ina gani duka malluma sun amince akan abin da za su tattauna. Iya wanda kuma suka yi wa shi Imam tunani na wanda ba haka ba, cewa shi sa da Sheikh Sharif kusan ra'ayinsu ɗaya ne, amma shi wutan da aka saka Muawiya gaba ɗaya zundum yana da ɗan ja kai saboda wannan hadisai da shi ma ya dogara ta kansa, amma ba wai ya kiya wannan hadisi na taktuluha fiyatul bagiya ko menene na Ammaru ba, ba wai ya ki wannan ba, amma shi ma yana gasa kusan ilimi daji ne, shi yasa za su tattauna ta ilimi domin mu amfana tsakaninsu kuma su amfana, sa'an nan mu kuma jama'a mu amfana. Shi yasa waɗanda suka yi tambaya Allah sa suna nan, insha Allahu a ci gaba. Shi yasa tunda an amince akan haka, za mu ɗauki minti 10 mu ba wa Imam ya karanto muna wannan hadisin da yake da ja kai. Shi ma da aka ce masa ya karanto nuna cewa a wannan lokaci gaskiya ba shi gida, saboda a ranan ni ne wanda na tsayar da kuma gaskiya. Shi yasa bismillah ya Imam, kana da minti 10.
Na'am. Alhamdulillah, wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya kawo shi a cikin sunan nashi a cikin Kitabul Manaqib.
Yake cewa haddathana Muhammad ibn Yahya haddathana Abu Mushir Abdul A'la ibn Mushir an Sa'id ibn Abdul Aziz an Rabi'ah ibn Yazid an Abdurrahman Abi Amira wa kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لمعاوية اللهم اجعله هاديا مهديا وهد به. Sai Imamu Tirmidhi ya ce hadha hadithun hasanun gharibun. To a nan a takaitaccen bahasi da na yi a kai, Muhammad ibn Yahya shine az-Zuhli, ba shi da matsala. Sannan sai a isnadin ɗin kenan sai Abi Mushar, wanda sunan shi Abdul A'la ibn Mushar, yana daga cikin ɗabaka na biyu daga cikin malaman Imam Bukhari, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da wannan ra'ayin nasa a cikin Hadyus Sari, domin yana ganin cewa malaman Bukhari shi ya kassama su wajen kusan tabaka guda biyar ne. To shine ya kawo Abu Mushar a cikin tabaka na biyu daga cikin malaman Bukhari. Sai na uku Sa'id ibn Abdul Aziz At-Tanukhi Ad-Dimashqi, shi ma thiqa ne. Sai Rabi'a ibn Yazid Ad-Dimashqi, shi ma kadhalika. To inda gizo ke sakar, Abdurrahman ibn Abi Amira, Ibn Hajar ya ce mukhtalifun fi suhbatihi, an yi saɓani a cikin suhubarsa, ma'ana sahabbantakarsa bata tabbatu ba kenan, akwai saɓani a kai. Amma idan ba a manta ba, Tirmidhi a isnadin a da ya kawo hadisin ya ce wa kana min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Amma a cikin at-Tahdhib ya ce an yi saɓani a cikin suhubarsa. Abdurrahman Ibnu Abi Amira, Ibnu Abdul Barri shi ma ya kore suhubar shi, ya ce la tasihhu suhbatuhu wa la yasihu isnadu hadithuhu, sahabbantakarsa ba za ta inganta ba, kuma isnadin hadisinsa ba zai inganta ba, a cikin Tuhfatul Ahwazi, sharhin wato a Sunan na Tirmidhi. Sannan a har wa yanzu a cikin Tuhfa ɗin, Mubarakfuri ya ce ilam annahu warada qad warada fi fada'il Muawiya ahadithun kathiratun lakin laysa fiha ma yasihhu min tariqil isnadi. Yace ka sani fa cewa hadisai da yawa sun zo a cikin falalan Sayyidina Muawiya, amma babu wanda zai inganta ta hanyar isnadin shi. Har ma ya ƙara yake cewa wa qad sannafa Ibnu Abi Asim juz'an fi manaqibihi wa kadhalika Abi Umar Gulam Thalaba wa Abu Naqa wa Abu Bakr an-Naqash wa awrada Ibnu al-Jawzi fi al-mawdu'at بعض الأحاديث التي ذكروها، ثم ساق عن إسحاق ابن راهويه أنه قال لا يصح في فضائل معاوية شيء. Yake cewa Ibnu Abi Asim ya rubuta wani juz'i da Abu Umar al-Gulam al-Thalaba da Abubakar an-Naqash da kuma akan fallon Sayyidina Muawiya. Sannan Ibn al-Jawzi ya gangaro da hadisan da yawa a cikin mawdu'at nashi, ya gangaro da su a wa'anda mutanen suka ambata kenan. Sannan ya kawo magana akan cewa Ishaq ibn Rahawaihi ya ce babu wani hadisi wanda yake bayani akan fallan Sayyidina Muawiya wanda zai inganta, babu shi, duka ba ingantacce ba ne. Sannan Ibn al-Jawzi har yanzu Ya sake fitarwa daga Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali, yake cewa shi Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbali din ya ce sa'altu abi ma taqulu fi Ali wa Muawiya, me zaka faɗa akan Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya? Sannan sai shi Imamu Ahmad ibn Hanbali yake ce masa ka sani cewa anna aliyan kana kathirul a'da, Sayyidina Aliyu ya kasance yana da maƙiya da yawa, maƙiyansa suka yi iya bakin ƙoƙari sai sun samu aibinsa, amma ba su samu aibinsa ba. Hakan sai ya ja suka yi ganganci wajen zuwa ga wani mutum wanda ya yaƙe sa, yana nufin Muawiya kenan. Suka rinka ƙoƙarin ɗaukaka shi har suka wuce gona da iri. Haka ya ja suka yi ƙirƙiren-ƙirƙiren hadisai na ƙarya zuwa ga falalansa, har ma yake cewa fa ashara bi hadha ila ma ikhtalaquhu li Muawiya min al-fada'il mimma la asla lahu, mimma la asla lahu. Yayi ishara akan hadisan da suka kirkiro akan fallan Sayyidina Muawiya, wanda wayannan hadisan ba su da asali. Tuhfatul Ahwazi juz'i na 10 safha na 230. Wato abinda na yi bincike akai, sarki zaki. Sarki zaki.
Eh, da
Na. To abinda na yi bincike a wannan hadisi, ko ba haka ba, ilimi yana da amana. Na ce ilimi yana da amana. Na yi jayayya akan wannan hadisi, kuma da na je na yi bahasi sai na fahimci shi wannan Abdurrahman ibn Abi Amira suhubarsa bata inganta ba. To idan ko suhubarsa bata inganta ba, idan mun koma mun kalli ƙa'ida ta malaman hadisi, maudu'in hadisi daga cikin abubuwan da ke tabbatar da shi akwai wannan. Saboda haka Sharif ba da ja akan maganan da ya yi na maudu'ancin wannan hadisin a yanzu, amma a rannan ina da ja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mun
Sarki zaki.
Wannan ilimi kenan, alhamdulillah. Kaga wannan ma wani ma ita jayayya.
Ilimi yana da amana.
Ai shi yasa nake magana, wasu wani malami ya tsaya ta jayayya kan ya san gaskiya amma ba zai da bayyana da gaskiya ba. Amma gashi nan tun ba
A ni ban da wannan.
Eh. Ga Ba zan
Bismillah.
Sarki zaki.
Magana mu kaiwa zuwa
Ba ni da wannan, idan duk na zo na yi magana na gane kuskure na zan bayyana.
Jazakumullahu.
Saboda haka Sharif sai ya ƙara mana taudihi akan wannan hadisi.
Jazakumullahu.
Shi yasa yanzu na zuwa ai sai ka minti ɗaya, min cikin minti ɗayan kan nan. Yanzu ka yadda cewa shi Muawiya dan wuta kenan ko dai ya?
A za mu iso kan wannan hadisin da shi muka gama. Abinda kuma maganar Muawiya yana wuta kuma sai dai madalla, wannan hadisin mun gama shi yanzu.
Okay.
Madalla, yanzu abinda nake so akan wannan hadisin ya kamata Sharifi yayi magana akai, kila mu ji wani abu wanda za mu fa'idantu.
Sa'an nan a zo
Domin a jiya akwai wani ɗan uwa, akwai wani ɗan uwa Khalifa Ahmad Rabiu.
In ka gama wannan, sa'an nan a zo hadisin wutan kenan. Sa'an nan a zo hadisin na ɗan wutan kenan. To shi kenan. Allah ya saka Da Imam Suleiman da alkhairi, haka ilimi take tafiya.
Wannan haka yake.
Yasa na ga muku kun ga topic din tattaunawa ta ilimi, abinda na rubuta kenan. To alhamdulillah, ya ci minti 10 sa, za mu ɗauki magana zuwa ga Sheikh Sharif Abdul Basit. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, Imam Suleiman, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da alkhairi. Na saurari jawaban Imam
Allahumma amin wa iyyakum.
To sai ya zama kuma abinda zan iya cewa kafallahu almu'minina alqitala. Dama goshin karin tattaunawar shine wannan hadisi da Imam Sulaiman ya zo da shi a satin da ya gabata cewa manzon Allah ya ce da Muawiya, "Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wa hadi bihi," wanda na tabbatar wa Imam Sulaiman da cewa hadisin nan maudu'in hadisi. Ma'anar maudu'in hadisi shine hadisin da aka kirkira wa manzon Allah aka masa ƙarya. Shine ma'anar hadisi wanda ake cewa maudu'i. Idan aka ce hadisi da'ifi, shine wanda ya gaza ɗayan sharuɗan nan guda biyar da malamai suka gindaya na mustalahul hadis. Su ne sharuɗan da ko a Baiƙuniya zaka ga mai Baiƙuniya ya wake su, yana cewa hadisi ingantacce wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashizza aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dafnihi wa naqlihi. Wannan su ne sharuɗa guda biyar da malamai suka gindaya wa hadisi kafin a ce masa tabbatacce ga annabi, to sai ya tsallake waɗannan sharuɗa. To shi kuma hadisi maudu'i ba maganar ake yi ya gaza daga waɗancan sharuɗa guda biyar ba. A shi maganar ake yi wani ne kawai ta masa daɗi ya ƙirƙira wa manzon Allah ƙarya ya jingina wa annabi. Mu fahimci haɗarin maganar. Mu fahimci haɗarin maganar. Ba wai maganar ake yanzu hadisin da'ifi ba ne, a maudu'i ne. Me ma'anar maudu'i a gurin istilahin malaman hadisi? Yanzu kamar mutum ya tashi kawai ya ƙirƙira wa manzon Allah ƙarya, ya ce annabi ya ce abin da annabi bai ce ba. To alhamdulillahi, kafallahu almu'minina alqitala. Allah ya sa da kan Imam Sulaiman, Allah ya saka masa da alkhairi, na jinjina masa ƙwaran gaske. A satin da ya wuce ya tafi da fahimtar da yake kai akan cewa hadisin nan ingantacce ne saboda Imam Tirmizi da ya kawo shi ya ce hasanun garibun, wanda wannan yasa Imam Suleiman ya tafi akan cewa hadisin nan tabbatacce ne ga manzon Allah. Ni kuma na tabbatar masa da cewa maudu'i ne, bai da alaka da manzon Allah. To kuma da Imam Suleiman ya koma yayi bahasi, ya ƙara zurfafa bahasi, ya tabbatar da cewa tabbas hadisin nan tabbas bai da alaka da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a mintuna na abubuwa guda uku zan faɗa. Abu na farko shine a cikin jawaban Imam Sulaiman, naji yana ya faɗa cewa isnadin Tirmizi da ya zo takan Muhammad ibn Yahya da takan Abu Mishar ko Abu Mushar takan Sa'id ibn Abdul Aziz. Wannan rawin Sa'id ibn Abdul Aziz, na ji Imam Suleiman ya faɗa akan cewa siƙa ne. To abinda nake son Imam Suleiman ya ƙara ta haƙiƙi akan wannan rawi, shi wannan rawi, idan muka koma a abinda malamai suka faɗa na tarajim, kamar idan muka ɗauki Alhafiz a cikin Tahzibut Tahzib, za mu ga ya tabbatar da cewa qadihi talaka. Ma'anar qadihi talaka, suna cewa kamar yanzu a ce malam wani ya samu taɓin hankali, kamar babu tsayayyen daidaitaccen hankali a gurinsa. To wannan rawin da ya ce siƙa ne, na ji kamar ya ambaci cewa rawin siƙa ne, shine Abdul Aziz. To abin da nake ƙarawa Imam Suleiman a nan shine ya ƙara ta haƙiƙi akan wannan rawi, zai ga tabbas malamai na tarajim sun yi bayani akan cewa wannan rawin qadihi talaqa, Sa'id ibn Abdul Aziz qadihi talaqa, wanda hatta Albani, duk da ni alhamdulillah, malam Sarki Zaki, tunda an yi annan bari in na zata Imam Suleiman zai ɗauko tashihin da Albani ya yi wa hadisin. Tashihin da Albani, domin Albani ma ya inganta hadisin. To na zata zai karkata ne zuwa ga aiko Albani ya yi tashihinsa, to a nan za mu niƙe shi, niƙe Albani. Wanda za mu tabbatar da cewa wannan rawin da, domin shi Albani da ya zo a hadisin ya tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce. Domin me? Ya ce shi wannan rawi Sa'id ibn Abdul Aziz ya yadda qadihi talaka, ya yi ihtilafi. To amma sai ya yi itirafi akan cewa yana da mutaba'a. Me mutaba'a? Shine hanya ta bambanta ko da da'ifiya ce wadda take ƙarfafa wata hanya da kake son ka inganta ta ko ka kyautata ta. Sai ya ce to hadisin yana da wata mutaba'a, wata hanya daban Bayan takan Sa'id ibn Abdul Aziz, tunda dai ya yadda da kaina yayi itirafi, shi Albani ya ce qadi ikhtalada, yayi ihtila'i. To abinda na so na haska da shi zai kawo shine, amma bara na iya saboda al'umma su amfana. Albani da kansa da ya tabbatar da cewa hadisin ingantacce ne saboda mutaba'a, in ka koma ka bi mutaba'ar da Albani ya dogara da ita, duka mutaba'ar babu ɗaya zaka ga tana komawa ta kan Sa'idu ibn Abdul Aziz. To ta yaya za ta zama mutaba'ar Sa'idu ibn Al-Aziz kuma kan Sa'idu ibn Al-Aziz ibn Abdul Aziz? Ba zai yi ba. Ai idan za a samu mutaba'a, dole ne mutaba'a ta bambanta daga hanyar Sa'idu ibn Abdul Aziz, a samu wata hanya ba ta Sa'idu ibn Abdul Aziz ba, sai a ce to ta mutaba'a ya karfafi ruwayar Sa'idu ibn Abdul Aziz.
Matsala.
Ba san kowa Malam Suleiman yana fahimta ta ba. To wannan mutaba'a da Albani yayi iddi'ai, wanda ya koma mutaba'ar da Albani ya dogara da ita, zai ga tana kewayawa tana koma kan Sa'idu ibn Abdul Aziz.
Na'am.
Don haka ba mutaba'a bace. Takallufi ne Albani ya dora wa kansa, ya rantse zai kare Muawiya ko yaya ne. Ko da da hadisi ne wanda bai tabbata ba, ko da da hadisi mawdu'i ne wanda aka kirkira wa manzon Allah ƙarya aka jingina wa annabi. Wannan na farko kenan. Duk da ba zan tsawaita bayani akan isnadin ba, Imam Suleiman ya riga ya guguje isnadin, ya sa masa nakiya, ya tayar da shi daga aiki. To ba zan tsawaita abubuwan da na yi shiftar su na zo da su duka, ba zan yi dogon bayani akan isnadin hadisi ba, sai dai abu na ƙarshe. A cikin jawabin Imam Abdul Aziz, Imam Suleiman naji yana cewa Muawiya, yana cewa Sayyidina Muawiya sayyidinansa ne. To ni kuma a fahimta ta ina gani bisa ga hujjojin da na dogara da su, haramun ne a kira Muawiya da sayyidina.
Me yasa?
Haramun.
Me yasa?
Haramun. Dalili kenan, bara mu ba da ƙaramin misali. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba wa Muawiya sunan da ni da kai ba za mu iya goge masa shi ba. Manzon Allah ya ce wai ammarin taqtuluhul fi'atul bagiya, azzalumar tawaga za ta kashe Ammaru. Wace azzalumar tawaga ce wannan sifa ta manzon Allah ta haukanta? Ita ce tawagar Muawiya ɗan Abi Sufyan. Ta yaya manzon Allah zai dubi mutane ya ce musu azzalumar tawaga? Matsawar kana ganin girman manzon Allah ka dinga kiran wanda shine shugaban tawagar da annabi ya kira azzaluma. Matsawar annabi na da kima da daraja a gurinka ka dinga kiransa da sayyidina. Shin annabi ne bai yi daidai ba da ya ce shi ne shugaban azzalumar tawaga wadda take kira zuwa wuta? Annabi ne kake gyarawa cewa a'a, annabi sayyidina ne, sayyidina ne, shi wannan shugaba ne ya annabi, ba shugaban tawaga azzaluma ce da za ta kashe Ammaru ba. Ko a'a, ganin kake yi abin da annabi ya gaya masa bai cincinta annabi ya gaya masa ba. Kamar yadda na ba da misali a satin da ya wuce akan wannan kabiya, irin yadda wasu malamai suka yi, suka zaɓi su kare Muawiya su zani kafan manzon Allah. To wannan yana daga dalili, akwai surututu, amma wannan ƙaramin dalili ne da zan haska duba da cewa minti 3 ya rage min, a bawa Imam Suleiman ya yi mana jawabi. Shi ban san hujja tai da ya dogara da ita akan ce masa sayyidina ba, amma ni a fahimta ta cewa Muawiya sayyidina haramun ne, baya halatta.
Eh, amma shayi haƙuri,
Baya halatta. Ɗayan biyu, ko dai ka bi bayan manzon Allah yadda annabi ya siffanta shi da cewa shine shugaba tawaga azzaluma da za ta kashe Ammaru mai kira zuwa wuta, ka tsaya mauƙifin annabi, ko kuma ka ƙirƙiran masa wani sabon mauƙifi ka ce masa sayyidina, ya akasci mauƙifin manzon Allah.
Shayi haƙuri na zuwa.
Wannan kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Na'am, sarki zaki.
Sauran ka minti 2 kamin shi ya doki. Shin shayi za ka iya ka ba mu sauran ka minti 1.
Na'am.
Za ka ba dogaro da waɗanda manyan mun ga gaggan malluma, manyan gaggan malluma. Shin wasu ma sun nan ko dai ba san wannan ba, wani dogaro suka tsaya kan su ke kiran Muawiya da Sayyidina? Kana da wani hikima ko kuma kana da wani bayani akan haka? Manyan gaggan malluma da muka sani suna kiran Muawiya Sayyidina, wani abu suka dogara akai?
To shine na so a sarki zaki mu bawa shi Imam Suleiman, tunda shi ya ce masa sayyidina, ni na Musa. To mu ba shi dama, wataƙila akwai hujjojin da su ya gamsu da su waɗancan malaman da suke kiransa sayyidina, waɗanda suka dogara da su da suke kiransa sayyidina.
In ya bijiran mana da su, za mu ga tabbas hujjojin sun isa a sallama musu, ko kuma akwai wani jawabi akan waɗannan hujjoji. Amma taƙaice amsar ka, Sarki Zaki, shine cika ta Allah ce, alkamalu lillahi wahdahu, cika ta Allah ce shi kadai. Satin da ya wuce, kada ka manta, mi ake cewa, Sarki Zaki, na kawo abinda Nawawi yayi akan hadisin manzon Allah da Annabi ya ce wa Muawiya la ashba Allahu na badanahu. Na kawo irin abinda Zahabi yayi na zame kafan manzon Allah da nuna cewa ma Annabi ya zalunci Muawiya ibn Abi Sufyan. Bijimin malami ne shi ma da ya isa a nuna shi. Na kawo irin abinda Ibnu Asakir yayi, wani wani, Albani, duka na ba da misalai da irin matsayin da suka ɗauka maukifi na su kare Muawiya, su zame kafan manzon Allah. Me yasa Annabi zai ce masa la ashba Allahu badanahu? Ai bai cincinta ba, Annabi ya masa addu'a, ya zalunce shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Aba malam Imam, tunda dai a isnadin hadisin mun ƙara magana, shi da kansa ya bindige shi, to mu tafi gaba ta gaba. Akan na ji da jawabin sa ya ce masa sayyidina, to baya halatta a fahimta ta, kuma za mu ji hujjojin shi Imam Junaid insha Allah. Bismillah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar kan da muka ce wannan tattaunawa ne ta ilimi, kuma ga jama'a da yawa a nan comment kawai suke ta yi, suna ta jinjina wa Imam cewa gaskiya ire-iren samun ire-irensa a wannan duniya bai da yawa, wanda Sharif ya kawo zance na hadisi da Imam bai je ya zauna tsagaga haka ba, kuma ya je ya yi bincike ya gano gaskiya, kuma da ya zo nan ba wai ya zo ya jayayya gaskiya ba ne, kawai shi sallama cewa abinda Sharif ya faɗa gaskiya ne. Shi ma wannan abu ya sa ya je ya ƙara ba ya gane cewa ba haka ba ne, ya dawo. To yanzu mun shiga magana na biyu. Imam, akwai maganganu da mutane ke yawan cewa, mallumma ke yawan karantowa, suke gaya muna kowancan lokaci da muka sauka. Akwai wanda ya kira ni ma, wani babban malami ne shi ma, ya nuna cewa ai in tuna wa Sharif cewa kaman bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nace masa nayi ma Sharif wannan magana, Muawiya ya taimaka addini ya shigo Afirka, ya shigo wasu ƙasashe da yawa, sanadiyan Muawiya ne. Muawiya shi ne ya bar addini ya shigo side of Africa. Yau da Sharif yake addinin Musulunci, in ji wannan malami. To ya yi kuma wasu ababa da yawa da na ga wasu har wa yau manyan gaggan malluma suna kiran Muawiya da Saidina. To shi ma Sharif ya ce wa Imam, Imam ya gwada masa me dogaransa shi ma da shi ma yake kira Muawiya da Sayyidina, saboda a wurinsa a ce ma Imam Muawiya Sayyidina kafirci ne, haramun ne, bai da kyau, saboda ga matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi wanda kowa ba zai ya goge ba. Za mu ɗauki minti 10 mu ba wa Imam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Imam.
Wa alaikum salam. Allah saka wa Sharif da alheri. Sharif ya yi magana akan a cewa Muawiya Sayyidina, yana ganin cewa a ra'ayinsa da fahimtarsa wannan haramun ne, saboda istidlali da ya yi da wannan hadisi wanda sahihin hadisi ne muttafaqun alaihi, a taqtulu Ammar taqtuluka fi'atul baghiya. Tunda dai manzo Allah ya sa shi cikin shine jagoran fi'atul baghiya, saboda haka ba zai yuyu a ce mishi sayyidina ba. Saboda haka ya ji a jawabai na ina gaya mai sayyidina, shin da me na dogara? To na farko dai abin da ya sa nake cewa sayyidina Muawiya, nake cewa Muawiya sayyidina, kaga yanzu ma na sake. To taitin da na tashi a wajen da dukkanin sahabi muna ce mishi sayyidina. Saboda haka abun ya bi jikina, ni ban ma ankara da na ce mai sayyidina ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma sayyidina, idan mun ce ma Muawiya sayyidina, ai sarki ne, ba sayyidina fil Islam ba, sayyidina a sarauta, tunda ai yayi mulkin da ban yi ba.
Imam, ya ni ban gane ka ba gaskiya, ni ban gane ka ba Imam. Ban gane ka ba Imam.
Sarki Zaki.
Na'am.
Sarki Zaki.
Na'am.
Kana ji ko?
Eh.
Alhaqu ya alu, alhaqu ya alu wala yula alaihi.
Eh.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Dukkanin karatun da muka yi daga inda na saurari Sharif, idan baka manta ba a satin can na gaya maka na kawo hadisai wanda Sharif ya kawo su na tabbatar da cewa ni fa ina bayan Sayyidina Ali, amma ba na zagin Muawiya.
Kuma na ce ina da ja akan cewa yana wuta.
Eh, ai shi ake tattaunawan.
Ko ba haka ba? To amma tambayan da zan yi a yanzu, ina da tambaya. Shin Muawiya yana son ahlul baitin manzon Allah? Idan dai yana son ahlul baitin manzon Allah, to ina kan fahimta ta ta satin can. Idan baya son ahlul baitin manzon Allah, shine jagoran kashe Imamu Hassan ta hanyar matarsa, ɗansa kuma ya kashe Imamu Husaini, Matarsa Hindu, uwarsa
Imam, ya hankuri. Saya.
Mahaifiyarsa Hindu bintu Utba.
Imam, kamin mu shiga wurin, tsaya ka shiga wurin, kamin mu shiga wurin. Kace Sayyidina Muawiya sayyidina ne na sarauta, ba sayyidina ba ne na
Na. Ba khalifa ba ne ai. Ai ba khalifa ba ne. Sarki ne ai.
Amma ai Abu Huraira shi ma ba sayyidina.
Khalifancin musulmi.
Abu Huraira shi ma ba Abu Huraira.
Ai adalar
Shi ma ba khalifa ba ne, amma ana kiran sayyidina Abu Huraira ai.
Very good. Na ji daɗin tambayan nan. Sarki Zaki.
Na'am.
Abu Huraira ya yi irin aikin da Muawiya ya yi?
Wani
An haɗa baki da shi aka ba wa ɗan manzan Allah jinin manzan Allah guba.
Eh, Imam, Imam, Imam.
Ya yi?
Ah. Bai yi ba. Ba bai yi ba.
Ka ba da amsa, ya yi?
A'a, bai yi ba.
Madalla. Masha Allah. To saboda haka ba ɗaya suke ba. Ba ɗaya suke ba. Sannan ina saura min minti nawa?
Na rasa ma, mun kara maka minti 6, ɗauki minti 6. Mun ka ni na rasa wallahi na Na yi confused.
To shikenan. To zan amsa tambayan wanda ya kira na ƙarshe, ya ce hadisin
Eh to, ci gaba, lokacin
Ai ina ga na amsa wa Sharif tambayan sa ai akan Sayyidina. Sharif, tambayan ka na amsa ta goma amsa ba?
A ci gaba.
Na'am, ci gaba Imam Suleiman, ka amsa tambaya insha Allah, ci gaba da jawabi.
Ya zo Ibn Hibban a cikin sahihin shi da Hakim daga Abi Sa'id suka ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce, wallazi nafsi biyadihi la yubghiduna ahlal baiti rajulun illa adkhalahu Allahu an-nara. Babu wanda zai ƙi mu mu iyalan manzon Allah face sai Allah ya shigar da shi wuta. Sannan Imamu Zahabi duk abin da ya yi wa Al-Mustadrak na Hakim ya yi shiru domin hadisin ya zo ala sharaɗin Muslim ne. To idan manzon Allah ya tabbatar da cewa duk mai ƙin iyalansa zai shiga wuta, to yanzu auna Muawiya za mu yi, yana son su, soyayya ce tsakanin shi da Hassan, soyayya ce tsakanin shi da Imam Husaini. In soyayya ce to ya kuɓuta, in ba soyayya ba ce kuma jama'a sai su kalli hadisin su yi hukunci, ni ba zan yi ba.
Na'am, bismillah.
Sannan bayan nan akwai wani hadisi wanda Tabarani ya kawo a cikin Alkabir da Hakim din a cikin Almustadrak, kuma ya ce sahihi ne akan sharaɗin Muslim. Zahabi ma ya yi muwafaka da shi akan haka. Maza Allah ya ce, ya bani Abdul Muttalib, inni sa'altu Allah fikum thalathan, an yuthabbita qulubakum wa an yu'allima jahilakum wa yahdi dallakum, wa sa'altuhu an yaj'alakum jawda'an najda'an ruhama'an, falau anna rajulan safana bayna ar-rukna wal maqam wa salla wa sama summa mata fa huwa mubghidun li ahli baiti Muhammadin dakala an-nara. Abinda yake magana yake cewa manzo Allah ya ce, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, na roki Allah, na roƙa muku Allah abubuwa wajen guda uku. Allah ya tabbatar da zukatanku akan gaskiya, sannan ya sanar da wanda ba shi da sani a cikinku, Sannan ya shiryar da wanda ya tinkari karkacewa daga cikinku. Sannan na roƙe shi ya sanya ku masu yawan kyauta, masu yawan taimakekeniya, masu tausayi. Kuma da a ce mutum zai tsaya ya yi sahu tsakanin Arrukun da Almakamu Ibrahim, ya yi sallah, ya yi azumi, amma ya mutu yana ƙin ahalin baitin manzon Allah, zai shiga wuta. To saboda haka ɗan uwa wanda ya kira sati yake magana akan wannan, yanzu ya auna wayannan hadisan, sai ya auna Muawiya ya gani yana son iyalan manzo Allah su Imamu Hassan da su Imamu Husaini ko baya so. In yana so yayi hukunci ya rage nashi, in baya so ma hukunci ya rage nashi, amma ni dai ban ce yana wuta ba.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A jama'a, gaskiya in ka ji Imam da farko, shi ka ce kaman Sharif Abdulbasit ya yi zama kan shi sosai, ya masa zaman dare kafin ya fito. Amma kuma ka fahimci Imam, wallahi in kuma ka fahimci Imam, Imam gaskiya ya zo nema, ba ya zo jayayya ba ne, ya zo akan gaskiya ne, ya zo neman gaskiya ne. In ka fahimci Imam. Amma da farko in kana jin Imam, shi ni ya bar ma na yi confused, amma da na zo kuma na shiga hankali na, a'a, amana ne Imam bai son ya ci Allah ya kama shi gobe. Gaskiya yake son ya fahimta, kuma wannan shine a halacci na malanta na malluma. Allah ya barka akan haka, Imam, Allah ya barka haka kai kana fahimtar da mu.
Amin. Amin.
A Sheikh Sharif, ga dai maganan da Imam shi ma ya kawo a nan, ba mu sani ba Imam ya dawo kafi ne, saboda wannan ƙoƙari da ake nema a tura Muawiya gade gaskiya. Ah,
A ni ba ban ce yana wuta ba.
Ai to ai baka ce ba, amma ai alamun abin da ka nuna kaman kai da Sharif abu ɗaya.
Wato sarki zaki, sarki zaki, abin da yake faruwa. Na ta kalima lokacin kafin mu zo mu fara tattauna akan ƙabiyan nan shine da ni da kai da Imam Sulaiman, dukanmu ba ma nan aka yi waɗannan ƙabiyat. La yaƙin Sufinu, la yaƙin Jamal, la kai balma ko kakanmu kila na biyar ko na 10 babu a rayu. Na faɗa cewa matsalar mauƙifinmu akan Muawiya ba mu ne muka ƙirƙiri mauƙifin ba. Mun tsaya mun yi bahasi ne mai zurfin gaske wanda ya sabbaban mana da cewa matsalar nan manzon Allah ya riga ya gama magana kanta. Rigima ce tsakanin wuta da aljanna. Muawiya ibn Abi Sufyan, manzon Allah tun kafin a yi da shekara 30 mu'ujizan manzon Allah, annabi ya ba da labarin cewa za a yi. Sahabbai kuma annabi ya ba su alamar cewa duk inda kuka ga Ammaru a nan, da ni annabi zan kasance rayu, wallahi zan tsaya inda Ammaru yake don nan gaskiya take. Ƙadiyan nan ta zo ta faru kwabo da kwabo irin yadda manzon Allah ya faɗa. To ɗayan biyu ne, ko dai ka zama bayan annabi, ko ka zama bayan Muawiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu yanda za a yi wuta da ruwa su iya haɗuwa wuri biyu.
Ɗaya ya mutu.
Annabi ya yi hukunci akan mutumin nan. To ko dai ka yadda masoyin annabi kake na gaske, ka sallama ma annabi, ka daina kiransa da sayyidina. Ko a'a, ka ci gaba da kiransa da sayyidina, ka kishiyanci manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ko ka faɗa ko kakka faɗa, kamar kana yi wa annabi gyara. Annabi ya ce ga matsalan, kuma mu abin da muke ta kira. An Ubangiji ya gaya mana wata ƙa'ida a Qur'ani cewa faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Qitalul fi'a albagiya, Imamu Ali shine wanda ya fara aikata ɗabbaka wannan hukunci na Allah. Shi yasa hukunci hukuncin yaƙin fi'atul bagiya daga Imamu Ali aka ɗauki hukunci hukunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce Ɗaya daga cikin ku zai yi yaƙi akan tawilin Alƙur'ani irin yadda ni manzon Allah na yi yaƙi akan saukarsa. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ni na. Manzon Allah ya ce, ba kai ba ne. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ni na. Manzon Allah ya ce, ba kai ba ne. Ya ce, walakin khasifun na'ali, mai facin takalmi shi zai yi aikin. Ko da sahabbai suka koma baya, sai suka tadda Imamu Ali yana yi wa manzon Allah facin takalmi. Takalmin manzon Allah ya tsinke, Imami Ali yana gyara wa manzon Allah takalminsa. Suka ce, ya imami, muna maka albishiri, manzon Allah ya ce za ka yi yaƙi akan tawilin Alƙur'ani irin yadda manzon Allah ya yi yaƙi akan sauka Alƙur'ani. To Ƙur'ani ya ba mu ka'ida cewa a yaƙi fi'atul bagiya hatta tafi a ila amrillahi, sai sun dawo sun yi mubaya'a, sai sun dawo bisa ga gaskiya. To mu iya abin da yanzu ya kamata ga masu ƙoƙarin kare sayyidinansu Muawiya, su fito su gaya mana yaushe ne Muawiya ya dawo ila amrillahi. Ƙa'ida Allah dai, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillahi. Kuma wannan umarni ne Ubangiji ya ba mu, har duniya ta tashi za mu yi tarara ka Mu'awiyawa. Yanzu babu yaƙin takobi, da a ce akwai yaƙin takobi za mu sake jan layi a koma buga dakan Siffinu, mu fito da kansakali. To yanzu yaƙi ne na hujjatayya. To kawai za mu fito mu ci gaba da yaƙarsu da kansakali na hujja, ba da ra'ayin riƙau ba. Mu dafa wa annabi, mu dafa wa gaskiya, domin manzon Allah ya ce Ali na tare da gaskiya, gaskiya tana tare da Ali. Ali shi yake kira zuwa ga aljanna, rundunan Muawiya da Muawiya suna kira zuwa wuta. Wannan yana daga dalilin da yasa na gaya wa Imam Suleiman cewa ni a fahimta ta haramun ne, ban ce kafirci ba ne, haramun ne, bai halatta ba ka kira Muawiya sayyidina. Domin me? Muawiya nan dai ta tabbata ta inganta, annabi ya ce shine shugaban fi'atul bagiya. To ko dai ka zaɓi annabi, ka dafa wa annabi, ko kuma ka zaɓi Muawiya a nan. Ko ka ce mu Muawiya sayyidina, kaga ka watsawa wannan Allah ƙasa a ido. Annabi bai faɗa masa daidai ba. Annabi ta tabbata mun karanta ta inganta, ya ce masa la ashba Allahu badanahu, kada Allah ya sa ya ƙoshi. Zahabi da kansa ya ce bai taɓa ƙoshi ba. Allah ya amshi addu'an manzon Allah, Muawiya bai taɓa ƙoshi ba. To ko ka bi bayan annabi, annabi ya yi daidai abin da ya, ko kuma ka bi irin bayan su Zahabi da Nawawi da suka ce annabi ya yi kure, ya zalunci Muawiya, ya masa addu'a ya zalunce shi. Ɗaya, ta tabbata ta inganta Muawiya yana zagin Imamu Ali. Ta tabbata ta inganta manzon Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zage ni aka cewa Imamu Ali, annabi Muhammadu yake zagi. To ko ka dafawa Muawiya ya ci gaba da zagin manzon Allah kana jin daɗi, ko kuma ka dafawa manzon Allah da ya ba da umarnin cewa da ingantaccen hadisi duk wanda ya zagi Ali to manzon Allah yake zagi. Kuma ta tabbata ta inganta Muawiya yana zagin Ali, yana umurta a zagi Ali, bai isu da zagin da yake yi wa Ali ba, ya umurci a zagi Imamu Ali. Kuma manzon Allah ya riga ya yi hukunci, ya ce duk wanda ya zagi Ali manzon Allah ya zaga. Kenan za mu ɗabbaka hukuncin manzon Allah akan Muawiya, ko kuma don Muawiya yana Muawiya za mu watsa manzon Allah ƙasa ido mu ce yayi haƙuri, ba za mu ɗabbaka hukuncin manzon Allah akan sa ba? To iya waɗannan dalilai in kai la'akari da su, wannan yana daga dalilan da na jingina da su, amma fa har yanzu ƙofa buɗe take. Idan aka buɗe layin kira, watakila za a samu wanda zai iya zuwa ya faɗa mana hujjar da suka dogara da ita wurin kiransa saidina. Amma iya waɗannan abubuwa, a ji magana rayukan da Muawiya ya kashe, a ji maganar sahabban manzon Allah waɗanda suke suna ma cikin sahabban bai'atul Ridwan, waɗanda me ake cewa Muawiya ya kashe, irin su Hujr ibn Adi al-Kindi, duka aje su su gefe. A ji abin da Muawiya ya sabbaban na kashe sama da sahabin manzon Allah 70,000 a yaƙi ɗaya, wanda annabi ya tabbatar da kira ne zuwa ga wuta, ya kafe akan wannan yaƙin ya sabbabar da kisa sama da sahabi 70,000. To iya waɗannan idan mutum ya tattara su zai fahimci cewa ɗayan biyu ne: ko dai ka zaɓi mauƙifin manzon Allah akan mutumin nan kamar yadda mu muka zaɓa a yau. Alhamdulillah, Allah ka saka wa Imam Suleiman da alkhairi da ya zama gaskiya yake nema. Yau ga Imam Suleiman mun zo Maimakon a ji muna fafatawa da ƙarya da falsafa da langi-langi sai ya kare Muawiya ko sai ya kare hadisin da ya tafi a kai. Yau gashi alhamdulillah da zuwa bayan ya koma ya yi ta haƙiƙi, ya dawo ya tabbatar da maganar da Sharif ya faɗa satin can, wallahi gaskiya ce, hadisin nan bai da alaƙa da manzon Allah.
Amma shai
Hadisin da yake da alaƙa da manzon Allah za a shi ba Allahu akbar. Na'am.
Shai, ina da ja. Wato yanzu shayi ya ƙwace muna Imam kenan. Amma ni dai ba mu yarda ba, har yanzu mu muna da ja. Wanda zai wanda muna yanzu shayi sun zama biyu kenan, ba Sharif Abdul Basit kadai ba, yanzu ya zama Sharif Abdul Basit da Imam Sulemana. Yanzu mun bar muku, yanzu duk wanda ke da ja akan wannan hadisi cewa sunan shi nan a taƙaice dai ba su
Allahumma ja'alhu hadiyan mahdiyan.
Gefe gefe cewa sunan shiga Sayyidina Muawiya dan wuta ne, a daina kiransa da Sayyidina, haramun ne. Yanzu muna neman gaggan malluma don Allah a zo a ƙwace wannan, saboda yanzu sun zama biyu kenan.
Ai abin da yake faruwa, Sarki Zaki, wato abin da yake faruwa, Sarki Zaki, ai ba mu ma zo gaba cewa Muawiya dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne. Ai shi ma mawkifi ne mai zaman kansa. Akwai hujjojin da za mu daka
a nuna mana, alamun ku ya nuna.
Eh, ba ban zo kan magana ba. Wato shi Imam Sulaiman hanyar da ya kwata kwata ba ita zan ba. Shi abin da ya faɗa cewa ai in Muawiya yana son ahlul baiti ya tsira, ba dan wuta ba ne, in baya son su ta faɗa dan wuta ne. Ai annabi ya daɗe da gama magana, ya daɗe da gama magana. Hadisi ne.
Ba ya ce wai Ba ya ce wai Muawiya ya kashe Sayyidina Hassan ba, da bakin shi nan ya faɗi, kuma shi ya ce wai yana so Ali.
Ta baya ce. Da bakin sa.
Dabara Imam ya muna fa.
A'a, abin da yake faruwa, wato abin da Imam Suleiman yayi ko, wato Sarki Zaki, ni a tunanina wannan kadiyar ta Muawiya ba ma sai an je wahalar ya kashe Imamu Al-Hasan ko ya kashe Imamu ba, annabi ya gama maganan nan tukuna kafin a tafi kan aika aikar da yi. Ai Muawiya ba iya kashe Imamu Al-Hasan yayi ba, ba iya kashe Imamu Al-Hasan yayi ba. Hadisi yana na za mu zo, wataƙila na zace Imam Suleiman da ƙarfinsa zai zo, wataƙila da zan fito da waɗannan hadisan fito waɗanda ya zama hadisan ba magana ake yi ba. Sadda Imamu Al-Hasanul Mujtaba yayi shahada aka ba shi guba ya mutu, labari ya ishe wa Muawiya cewa an kashe jikan manzon Allah, ɗan Fadima ɗiyar Annabi. Ɗaya daga cikin waɗanda suke fadan Muawiya ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗan bakin Muawiya sai ya ce ataraha musiba, mutuwa Hussein, mutuwa Alhassan ma musiba ta da har za ka yi mata inna lillahi.
Tabbas.
Wannan Muawiya.
Hadisi yana nan a littattafansu suka rubuta, ba a littattafan mu.
A shi da Muawiya Da yawa kenan.
A littattafansu yake. Ya buɗe baki an yi a mutuwar Imamu Al-Hasanu ta samu labari, wani daga fadar sami Qidam ya ce inna lillahi, abin da Ubangiji ya hukunta idan musiba ta same ku faqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yayi wannan ne ake cewa inna lillahi. Muawiya buɗe bakinsa sai ya ce ataraha musiba, da lafazi yanzu mutuwa Hassan ma musiba ta da za a yi mata inna lillahi.
Astaghfirullah lazim, astaghfirullah.
To duka waɗannan akwai maganar da imam yake akan maganar cewa Muawiya ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, annabi ya gama maganar nan. Hadisi ne gashi, in akwai wanda zai zo a ƙasa, don shi yanzu Imam Suleiman an gama. Imam Suleiman ya riga ya sawa matsalar lafiya ya fashe ta. Yanzu ga hadisi nan. Hadisi ne shi annabi ya gama magana. Balazuri. Balazuri, kada ka ce wai ɗan yau ne ko ɗan jiya. Ya mutu ƙarni na biyu, shekara ta 280 da 70 Balazuri ya mutu. A tarihinsa Tarihul Kabir, Balazuri ya kawo isnadin hadisi wanda bai da masoka. In akwai ɗan da zai ruguza hadisin, fa ni'ima, ƙofa buɗe take. Ya kora isnadi ta kan Abdullahi dan Amr ibn al-As. Kala ya ce kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Amr ibn al-As ya ce na kasance zaune wurin manzon Allah. Faqala, sai annabi ya ce yaqli'u alaikum min hadha al-fajj rajulun yamutu wa ala ghairi millati.
Yace yanzu wani zai fito daga wannan kwararo, duk wanda ya fito yanzu nan manzo Allah ce zai mutu ba akan addinin musulunci ba. Ƙala Abdullahi ɗan Amr ibn al-As ya ce wa taraktu abi yalbisu, na bar babana Amr ibn al-As yana sa tufafi, kuma na san masallacin Annabi zai zo. Fa khashitu an yatla, an na ji tsoron kada ba ma'aikina ya fito. Dan mu'jiza ce Annabi ya buga, ya ce duk wanda ya fito nan wallahi zai mutu ba akan addinin musulunci ba. Yace to ina da yaƙinin na bar babana in ya fito kuma na san masallaci zai zo, kuma wallahi da ya fito ya zo shi na ta tabbata zai mutu ba kan addini ba. Yace fa ala'a Muawiyatu, sai Muawiya ya fito. Wannan hadisi isnadinsa ya isa a tsaida sallah da shi, ya isa a tsaida hajji da shi. In wannan isnadin hadisi zai ruguje, zan ruguje maka isnadin hadisin sallah da zakka, babu su a addinin musulunci.
Eh, sallah da Sharif ka kawo da wani ba wani ba.
Za su tashi daga aiki, za su tashi daga aiki, babu su. Hadisi ne ƙarfin ingancinsa in dai zai ruguje, to isnadin sallah da zakka da hajji za su tashi daga aiki.
A ka ruguje mu da wannan hadisi, balle mu rasa sallah da zakka. Imam ya haƙuri, ai haƙuri.
Eh, to ƙofa buɗe take. Eh, buɗe take. To abin da yake faruwa, saki zaki, wallahi ƙadiyan nan na yi ta faɗa, na yi ta maimaitawa, ba mu da casko as akai. Ni ban taɓa magana ɗaita wata kaina akan Muawiya ba.
A to shi Sai magana.
Ban taɓa yin ta ba.
Imam,
Duk abin da muka faɗa a littafi yanzu, da a ce satin da ya wuce na zo kan hadisan Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wa hadi bihi, kawai na ƙirƙiri ƙarya na ce maudu'i ne, ba maudu'i ne. Yau da an fito, Imam Suleiman da ya je ta hakiki da zai zo ya tabbatar wa duniya na yi ƙarya, amma da ya zama tabbas gaskiya ce na kafu a kanta na faɗa, yau ga Imam Suleiman ya je ya gama bahasi ya dawo ya tabbatar wa duniya wallahi Sharifi ya yi gaskiya, maudu'in hadisi ne, bai da alaka da manzon Allah.
Ni na yi mamaki ma.
To abin da zuciyarmu ya kamata mu buɗe zuciyarmu mu fahimta shine yanzu saki zaki, maganar da kai kace wani malami ya kira ka akan cewa ai Muawiya sanadiyar sa addini ya shigo Afirka ko? Sanadiyar Muawiya aka kawo mana hadisi ya shigo Afirka. Na faɗi cewa satin da ya wuce wannan ba falalata ba. Ko kai ko da Muawiyan shi ya ɗauko da kansa ba sanadiyarsa ba, shi ya gangamo musuluncin bisa kai ya kawo shi Najeriya, to wannan bai zama falala ga Muawiya. Kuma bai nuna dole sai ya shiga aljanna, bai nuna dole mutumin kirki ne, saboda manzon Allah ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bi rajulin fajiri, a wata ruwaya bi rajulin kafir. Allah zai karfafi wannan addini da mutum fajiri, tantirin ɗan iska, amma kuma Allah ya taimaki musulunci da shi. Kafiri Allah ya aiko shi kuma ya taimaki musulunci da shi.
Yake ba.
Ai misali na bayar, na ce annabi ya ce Allah zai ɗaukaki addini da mutum kafiri. To yau an a ƙaddarta kafiri, sanadiyar kafiri addini ya zo Najeriya. Sanadiyar kafiri addini ya zo Najeriya, shikenan kafiri ya zama mutumin kirki dan aljanna.
A to shayi ka duba ai yanzu a Najeriya ba ana girmama Ana girmama Sheikh Usman Dan Fodiyo saboda ya jaddada shi, jaddada ba fa ana ɗaukaka shi.
Muƙaddarta sanadiyar kafiri.
Kuma ni ina zargin ma waɗanda ke inkarin sa, ni ma ina cikin masu ɗaukaka shi akan haka. To she yau she in dai Sheikh Usman Dan Fodiyo ya samu wannan falala, me yasa shi Muawiya bai samu falala ba?
Da kyau, bambancin su baina sara wa surayya, ai babu haɗi. Shehu Usman yana zagi Imam Ali.
A baya zagi.
Annabi ya ce wanda ya zagi Imam Ali, waye zaga? Annabi. Shehu Usman yana zagi annabi.
Kai.
Amma Muawiya yana zagi annabi.
Wannan zama
Bari in isa ma sarki zaki, bari in isa ma sarki zaki. Shehu Usman bai zagi Imam Ali. Muawiya yana zagi Imam Ali. Shehu Usman bai zagi annabi, Muawiya yana zagi annabi. Shehu Usman, annabi bai ce masa tawagar sa azzalumar tawaga ta mai kira zuwa wuta ba, amma annabi ya gaya wa Muawiya. Shehu Usman, annabi bai ce wanda duk ya fito ƙofar ga dan wuta ba ne Shehu Usman ya fito, Muawiya ya fito, ba Shehu Usman ba. Don haka babu haɗi tsakankanin wannan da man fa'alal afa'ila, wanda ya waɗannan aika-aika, da Shehu Usmanu da shi kuma bai yi ko ɗaya ba. Babu gani.
Sheikh Sharif, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Imam, za mu baka minti 2. Jama'a, wallahi wannan kan da muka expect za a yi wannan zama ba haka ya zo ba, amma kuma ya zo muna da alkhairi. Amma har wa yau hanya buɗe take. Yanzu ba mutum ɗaya ba ne, mutane mun samu malluma biyu. Sharif ya ja Imam zuwa wurin su, alhamdulillah. To shikenan. Yanzu za mu ba wa Imam minti 2 yayi magana, insha Allah mu buɗe layi minti kaɗan, saboda ba haka muka expect ba, amma kan da ya zo kuma alhamdulillah. Bismillah, Imam.
Sarki Zaki.
Na'am.
Shi ilimi yana da amana. Yana da buƙatan kuma mutum ya ji tsoron Allah, ya san cewa duk abin da ya gaya wa jama'a Allah zai tambaye shi. Akwai ɗan uwa muna tare da shi, na san yana tare da mu, Khalifa Rabiu. Mun tattauna da shi, na ce masa ni fa shi ne ma ya bani layin Sharif. Ni fa a iya bincike da na yi, maganganun Sharif akan wannan hadisin fa gaskiya ne. Shin akwai fa'idan zamanmu? Gashi kuma jama'a, musamman almajirai na, suna ta kira na a waya, saboda su fa inda nake nan suke. Na ce, sai yake gaya min, ya ce wane akwai fa'idan zama domin a yaye wa jama'a duhu. Akwai wanda in dai baka yadda ba, to fa ba zai yadda ba. To wannan ne dalilin da ya ja na fito na gaya wa duniya ga gaskiyar abu yanda yake. Amma ina yawan maimaita wata kalma, a tuna fatiran nan ina yawan gaya wa mutane matsayata akan Imamu Ali. Kuma Sarki Zaki, na san duk mai sauraron karatuka na a wannan shafin ya sani.
Sosai, sosai.
Yauwa, saboda haka a wannan hadisi abunda na faɗa haka yake. Sharif ya tabbatar da cewa maudu'i ne, kuma na bincika, kuma tabbas ni ma na tada shi aiki, ban da wani ja.
Shi yasa tambaya zan maka kamin mu ci gaba, kamar kana da shi ma Sharif. Shi yasa a wurin ka yanzu ka yarda cewa kamar kan da shi Sharif yake faɗa, Muawiya bai da wani falala a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka
Ai ba Sharif ya faɗa ba, Ishaq ibn Rahawaihi ya faɗa tun kamun a haifi Sharif. Ya ce babu wani hadisi ko ƙwaya ɗaya da ya inganta na fallan Sayyidina Muawiya. Ka duba Tuhfatul Ahwazi zaka gani. Sarki Zaki.
Kana bani mamaki sosai, kana ba a ina zuwa kai da Sharif kun shirya kasa ne ko dai ban gane ba, ko dai Sharif ya yi maka zama ne?
Wallahi Wallahi ba abun da muka shirya.
Ban gane ba.
Ni yanzu haka Sharif ban san dan wani gari ba ne.
Wato abin da ka faruwa, Sarki Zaki, shine wato wannan maganar da ya faɗa, ni alhamdulillahi, alhamdulillahi, Sarki Zaki, kadiyar da ta shafe Muawiya ibn Abi Sufyana ina da rubutu mustaqilli a kanta. Mustaqilli, littafi ne mujalladi ɗaya akan abin da ya shafi Muawiya ibn Abi Sufyan. Don haka na yi tahqiqin matsalar iya tunanin mai tunani. Komai ƙanƙantan malami ya faɗi wani abu, ba na hukunta cewa ai don ƙarami ne maganar ba ta tabbata ba, zan koma na yi tahqiqi. Komai girman malami ya ce abu kaza ya tabbata, zan koma in ga me ya dogara da shi. Wanda kuma alhamdulillahi kwanan nan ma, dubi da wannan ƙadiya da ta tashi kwanan nan, wannan ta'alifi zai fita wanda na suna Sayyidul Fi'atul Bagiya Adda'iya ila Nar, shugaban azzalumar tawaga mai kira zuwa wuta. Littafi ne zai fita wanda dukkan waɗannan qadiyat din mun tattauna su.
Amma
Ai magana cewa babu wata falala da ta inganta daga kan Muawiya ba zance na ba ne ni Sharif, zancen Imamun Nasa'i ne. Ba zance na ba ne ni Sharif, zancen Ishaq ibn Rahawayhi ne. Ba zance na ba ne, zancen ni ake cewa Ibnu Hajarin al-Asqalani a Fathul Bari ne. Duka ba ra'ayina ba ne. Malamai suka tabbatar da in dai falala ta babu wanda ta inganta daga manzon Allah a kansa. Ƙarshe ma Imamun Nasa'i sanadiyya haka aka kashe shi. Sanadiyya haka aka kashe shi. An ce ya faɗi wata falala, ya faɗi wata falala ta Muawiya, ya ce wallahi ban san ta ba sai annabi ya ce la ashba Allahu batnahu. Annabi ya ce ka Allah ya kosa da cikinsa. Suka dinga tunkuɗarsa da dukansa sai da ya zama sanadiyar dukan ya zama ya yi shahada. To wannan duka abu ne rututu. Don haka muna wa Muawiyawa, duk da shi Sarki Zaki na ga har yanzu shi dai yana da ja har yanzu da saura dai.
Sayyidinan nan fa ba a barin faɗi. Yana da sauranta.
A shehi, ni moderator ne, ni moderator ne.
Ya Allah, sarki zaki, sarki zaki, muna ciki a lalabo muna wanda zai kare sayyidinan nan.
A wallahi wallahi zan lalabo.
A cigo mana shi. Eh, a
A
Sharif,
lalabo shi.
wannan magana ne, akwai magana.
Sharif, na ce ba dukkan
A lalabo shi insha Allah yana nan tafe. Sayyidul fi'atil bagiya adda'iya ila nari insha Allah ta'ala. Amma kuma a lalabo muna wanda zai, ina ganin ma in na fitar da littafin lokacin da aka fitar da shi, a nan zan fara karanta shi, a nan shafin
na ce ba
A amma shehi wanda zai zo ba zan gaya maka ba, balle kai masa ya
sarki zaki, a nan za mu fara karanta shi insha Allah.
Na ce
zo
Eh, to kada ka ga
ba Sharif, Sharif, ai duk wanda yake neman gaskiya, duk mai
Imam. A ba zai yi ba. Babu kai a maka. Balle kai masa irin na ya zo kan daga a ba za ka yi haka ba.
Eh, gaskiya sarki zaki, ni ina tunanin ko da aljani za a samu, a yau haya aljani mana cikin mu'awiyawa aljannu, a yau haya su su zo mana.
neman gaskiya wallahi ba zai iya kare Muawiya ba. Ba zai
A insha Allah, insha haka zan yi kuwa.
Ba zai yi ba.
Zan lalabo malami ne kuma gagaru malami ya zauna ba zai muna irin kanda ba zan gaya maka ba kai muna irin na
Sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki, duk mai neman gaskiya ba zai iya kare Muawiya ba.
To ni kuma ina baka tabbacin cewa in dai gaskiya yake nema shi Imam Sulaiman ba mu janyo shi.
a yana kana bani tabbacin kowane malami da kawo ya zo ya yi irin na imam haka.
In dai gaskiya yake nema, in dai gaskiya yake nema,
Ya yi irin na imam.
Gaskiya yake nema.
lallai lallai zai ga ba alawi zai shigo rundunar da ka kira zuwa aljanna, zai shigo cikin alfi'atul lati tad'u ila aljannati.
To jama'a, alhamdulillah, Allah ya saka wayannan malluma da alkhairi.
Sarki zaki,
Za mu buɗe layi kenan minti kaɗan. To amma har yanzu dai Sharif shi ke kan wannan sosai saboda ya samu partner imam. Amma insha Allah wannan magana muna da ja, kuma in Allah ya da kuma malamin da ya min magana yana nan. Sa'an nan kuma wannan magana kuma Malam Burhanuddin shi ma ya yi maganansa, shi ma yana nan. Amma bayan Malam Burhanuddin akwai kuma wasu malluma da suka yi maganganu. Don Allah ba she ku kira ni ku yi maganganun ba, ya kamata ku zo ku kare muku kare bayan Allah wayanda har yanzu suka confuse akan
Irin su Muawiya, bayan Allah irin su Muawiya.
eh ku kare bayan Allah insha
Ai sarki zaki, sarki zaki,
Eh,
Allah akan wannan ce.
na ce ba dukkanin malami da yake neman gaskiya, in dai gaskiya yake nema, to ba zai iya kwatan Muawiya ba.
To eh okay.
Amma in mujadala ne, ni ma na iya ta, amma ni ba ita ta kawo ni ba, gaskiya.
Eh, a ka ba mutane.
Saboda haka duk malamin da za a kawo a wannan maudu'in, in gaskiya yake nema ba mujadala ba, gaskiya ba na ganin zai iya kwatan Muawiya.
Eh.
Saboda dukkanin abin da zai dogara da shi rusasshe ne, sai dai idan baya da kayan aiki. Ina nufin sai dai in bai da littattafan da zai yi bincike a kai.
Wato wato Sharif ya baka hujjoji sosai kenan.
Kuma duk abin da ya faɗa ban kama shi da ha'incin ilimi ba.
Eh.
Ban kama Sharif da ha'incin ilimi ba.
alhamdulillah.
Kam abin da ya faɗa ina zuwa in duba kuma in ga haka.
To alhamdulillah jama'a, mun kola da ke kan TikTok na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola, assalamu alaikum. Cire kan mute kai magana. Kola, mun aje ka mu doki mu ba wani dama kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sarki zaki, tun na jin baya kusa.
Aha, masha Allah. Ya sunan ka daga nake kira?
Yawwa, da Allah na'am.
Ya sunan ka daga nake kira?
A to, sunana Abdullahi kuma daga Kaduna nake, Kaduna, Najeriya.
To masha Allah, Malam Abdullahi, kana tare da manyan malluman mu Sheikh Sharif da Imam Suleiman akan wannan layi.
Alhamdulillah, da Allah da Annabi, sarki zaki, a cikin ayyukan da kake na alheri Ubangiji Allah ya saka maka.
Amin.
Kuma nakan ji daɗin wasu abubuwa da na lura wanda yake wasu za su yi ta zagin ka amma kamar ma baka sani ba.
Ah, ban ma sani ba ba.
Wannan kai overlooking.
Da.
Alhamdulillah, don Allah don Annabi, wani abu yana ci mun tuwo a ƙwarya. Akwai wani malami wanda ya fito yana magana cewar bai san wasu hadisai waɗanda suka yi bayani kan sallah ko lokutan sallah ba, wani masussuka. To da Allah don Annabi ina ina roƙon
Kuri kan mufta kan mufta kan wannan topic. Shi dan masu suka Malam Musa ya riga ya handle shi kan wannan. Mu tsaya kan wannan topic. Ya haƙuri. Na fahimce ka.
A ni dama malam, abin da ya kawo ni kenan shi da Allah samu malaman sunna su countering din shi saboda mutane
Ya gudu, Malam Musa ya zo nan ga ya yi masa, ya zo ya gudu, har an saka, har ya ce zai ba da kuɗi, aka ce ga kuɗin ma ya zo.
Duk ya gudu. Ah, muna da wannan history nan. Muna da wannan history nan. Wallahi in kana so saboda kai na maimaita wannan karatun, akwai karatun mun maimaita.
To alhamdulillah, sannan abu na biyu a Sarki Zaki, don Allah don Annabi, maganar da nake so in yi tambaya ni zan yi ga malamai. Misali, idan mutum ya riƙe Alkur'ani da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
A'a, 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 kola, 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 ya kuri kan mu fita kan wanga topic. Topicin mallum ga sun zauna awa ɗaya, kan mu bata musu topic. Ya hankuri. In muka fita muka saukan topic, mun bata musu topic.
To shike.
Kan mu ya haka.
To ba matsala, to shikenan, a ci gaba, a ci gaba da aikin alheri.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kola da ka kira direct, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kola da ka kira direct, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, ya sunan ka, daga na ke kira?
Sunana Muhammadu Isa, dan Nijar mazauna Alje.
To masha Allah, kana tare da Sheikh Sharif da Imam Suleiman akan wannan layi.
To masha Allah, ina musu fatan alkhairi malumman ga Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Amin. Amin ya rabbi.
Kuma ina jinjina ma malumman ga ƙwarai da Malam Suleiman sosai da sosai, ina gaida shi, ina musu fatan alkhairi.
Ah, masha Allah.
Saboda duk wanda ya fito neman gaskiya, in dai gaskiya ce ta kawo shi fiye gana ka na Sarki Zaki. To insha Allah ya karo da Shak Sharif da kuma Malam Laminu da kuma Malam Sahibu Rabi. Dukkan ɗaliban nan na Shak Abdul Jabbar, in dai gaskiya kake nema kuma gaskiya ce ta kawo ka, to insha Allah sai ka yi biyayya akan abin da suka zo da shi.
Ko ya ka zo neman gaskiya, inda ka haɗu da Sheikh Lamin, Sheikh Abdul Basit da Saibu Raddi, inda gaskiya ka zo nema Sheikh, in ka haɗu da su ka kare kenan.
Insha Allah ko abu sa wata nukuda ce, wata ɗariya ce aka hau aka kama da su, to insha Allah in dai gaskiya ka zo nema ba shan rai ba.
Na'am.
Kuma in dai addinin na manzon Allah ne a gaban ka, ba wai kama kama ba, dan dai ka daga Allah lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah za ka yi biyayya akan abin da suka zo da shi.
Na'am.
Kuma mu muna jin daɗi, muna bibiyar kafin gana ka, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi da wanda ɗimbin ƙoƙari da kake yi.
Amin. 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 Amin.
Ina gaida malaman ga, a tashi lafiya, ina musu fatan
Masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka. Don Allah callers ku yi haƙuri ga Sheikh Lamin, don Allah ku bar mu bar Sheikh Lamin ya yi magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Sheikh Lamin.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya Maulaya Sarki Zaki.
Allah ya saka wa shaida alkhairi. Na
Allahumma amin.
da Sheikh. Kana tare da malluma Sheikh Abdul Basit da kuma Sheikh Imam Suleiman.
To ina wa Sheikh Sharif Abbasi barka da zuwa wannan shafin da albarka, sannan ina wa Sheikh Imam Sulaiman barka da zuwa wannan shafin da albarka.
Masha Allah. Masha Allah Sheikh.
To da yake na kan hanya ne, zan yi tafiya, zan je Kwambe kuwa maulidi, saboda network abu ɗaya kawai zan ce, Sarki Zaki.
Eh. Now Sheikh.
Shi wannan hadisi da Allahumma ja'al wahadiyan mahdiyan wahdi wahdi bihi, shi kamar yadda Imam Sulaiman Allah ya saka masa da alkhairi ya ce ya je ya duba ya ga suhubar Abdurrahman ibn Abi Umair ba ta ma inganta ba.
Amin.
To kirkiro hadisin nan masu kai. Wato lokacin da Umair dan Sa'ad yake gwamna a Himsa a can Sham.
Na'am.
To sai na Usmanu sai ya cire shi, mutanen gari ba su sani ba. Sai ya dora Muawiya akan ya shugabance su. Sadda mutanen gari suka ji, saboda kasu yi bore nan, Abdurrahman dan Abi Umair ya kirkiri wannan hadisi. Ya ce in kun yi bore to ku sani annabi kuka ba. Dan ya ce ya ji annabi yana cewa ga Muawiya Allahumma ja'al wahadiyan mahdiyan wahdi bihi. To ga da hadisin da ɗauko. Mu'awiya yana kara kai nasa shekara sama da 18, duk duniya ba a san wannan hadisi ba sai a ranar da za su yi bore ɗan Himsa, saboda an sa shi a gwamna, sannan aka kirkiri wannan hadisi. Bai sanya ga wannan ya tafi ya je duba kitabu sunna na Abubakar ibn Fallal, hadisi na 697. Wannan shi ne karin haske da zan yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amma Sheikh Lamin.
Ina gaida malamai dukan.
Sheikh Lamin. Sheikh Lamin.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Na ce muna muku jaje, kun ƙwace muna Imam Suleiman, kun ƙwace muna shi yanzu.
A'a, ai
A sarki zaki, ba su ƙwace ni ba. Ba su ƙwace ni ba.
Sun ƙwace muna kai. Eh? Sun ƙwace Ga wannan Sharif ya bari mun kasa gane maka yau.
A'a, ba su ƙwace ni ba.
Sarki zaki, ba ƙwace shi aka yi ba.
To Ka duba program yau ai.
Haka ake son malamai. Eh, haka ake son malamai su zama masu amana.
Masha Allah.
Ko ba haka ba? Yawwa, haka ake so. Amma haka ce wannan babin za a buɗe.
Kola
In aka ce wannan babin za a buɗe, sarki zaki, ai da yawa yau.
Na'am. To, ina ga ya ce yana kan hanya network. Ɗan Facebook, don Allah kuna sauraron mu. Ba za mu doki kira kan WhatsApp ba kuma, ku yi haƙuri. Ɗan TikTok za mu ba wa mutane biyu dama mu ji abin. Kola kan TikTok, muna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikas salam kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Bashir Ya Adam daga Suleja, Najeriya.
To masha Allah, Malam Bashir, muna sauraron ka.
Da farko ina yi wa maluman mu guda biyu barkansu da zuwa, kuma ina yi masu fatan alheri.
Masha Allah, suna jin ka.
Sosai game da yadda suka yi tattaunawa ta ilimi, ba tattaunawa ta jayayya ba.
Haka.
Na jinjina ma malamin Malam Shak wannan.
Suleiman.
Da ya je bincike akan abin da ake muhawara a kai. Ya zo daga baya, menene gaskiya al'amari, ba tare da ya kawo wata mafita ba wadda za ta kawo jayayya.
Haka ne.
Abin ya yi kyau, kuma da malamanmu za su ɗaure akan haka, to za a zauna lafiya, kuma za a ilmantar da mu ɗin wayanda ba mu san wani abu ba.
Haka ne.
Saboda gaskiya yin haka shine ba addini gudunmuwa, kuma shine karantar da waɗanda ba su san menene ba.
Haka ne.
Kuma daga ƙarshe ina yi wa kowane su cikin fatan alkhairin komawa gidajensu lafiya.
Masha Allah. Masha
Kuma Allah ya saka da alheri da kake ba da naka lokaci akan wannan al'amarin.
Masha Allah. Mun gode.
Allah ya saka ma da
Amin. Amin. Allah saka da alkhairi. Mun gode. To da Allah kuma mu da kira na ƙarshe. Sauran don Allah ku yi haƙuri. Yan TikTok na gan ku da yawa kuna son ku yi magana, ga WhatsApp ana ta kira, don Allah ku yi haƙuri. Program ba samu an yi ba. Assalamu alaikum, Malam Buhari nawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki, barkan ku da wannan lokaci. Ina maka barka da wannan lokaci da kai da maluma da Shak Sharif da kuma Malam Imam.
Muna amsa. Muna amsa. Kafin kai magana, Malam Buhari, wannan zaman yau bai baka mamaki ba? Eh, Malam Buhari. Oh, network. Na ce ba kai mamakin zaman yau ba?
Wallahi sarki, mamakin ma yanzu ne nake so in dan yi tambaya a kai.
To, bismillah. Wa za ka yi wa tambaya cikin su?
Farko zan yi tambayan ma Malam Suleiman, ma Imam Suleiman ne.
To, bismillah, yana jin ka.
Na tambaya na nan, akwai tambayan da ka mishi, to ni duk da ban gama ko ban ji da kyau ba ne amsan da ya ba da akan cewa to yanzu tunda ya
Oh, Malam Buhari, wurin ka network.
Ce ban ji da kyau ba.
Eh, sai ka sake maimaitawa, network ya sa ba mu ji ba.
Yawwa, na ce tambayan da ka mishi akan maganan Muawiya ba za a ce mar sayyidina ba.
Eh.
To akan kuma maganan ingancin musuluncin shi, ban ji amsan da kyau ba, kuma ban gamsu da amsan ba. Ina so in dai zai yi wa dan maimaita min amsan, me ingancin musuluncin Muawiya a wurin shi Malam Suleiman.
Very good, very good, very good. Insha Allah zai ba mu amsa.
Na'am.
Eh.
Na'am, Malam Buhari.
Malam Buhari.
Ni a gwajena Muawiya musulmi ne.
Eh. A wurin ka musulmi ne.
A gwajena Muawiya musulmi ne.
Eh.
Amma ina tuhuman shi ƙarara da ƙiyayyar Sayyidina Ali. Wanda baya son Sayyidina Ali, wanda yake kin Sayyidina Ali kuma manzo Allah ya gaya mana a hadisin Muslim cikin Kitabul Iman. Manzo Allah ya ce, Sayyidina Ali yake cewa innahu la ahadun nabiyyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq.
A cikin Sunan Tirmidhi shi ma akwai wani hadisi wanda Manzala sallama nan ma ya faɗa cewa la yubghidu Aliyun mumin, la yubghidu, yake cewa babu mai san Ali sai mumini, babu mai kin shi sai munafiki. Amsan ka ta fito?
To, alhamdulillah. Ta shi da mu tsaya kan haka saboda wato misali ne wai mun je kotu shi na doki Imam Suleiman ya zama lawyer na. Da ya je ga gaskiya kawai ya taimaka kawai aka tura ni kurkuku. Gaskiya ba shi tura, bai taimake ni ba shi tura. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, za mu tsaya har yanzu Sheikh yana tahaddi akan wannan zantuttuka, kan wannan hadisai akan da aka faɗa. Ko malluman da koyi magana da ni, insha Allah ya kamata lokaci ya kai kamata ku fito in Allah ya yarda. Sheikh Sharif zai sake zama nan da sati na gaba, banda wannan sati mai zuwa na gabansa. Alhamdulillah, ya kamata malluman fito a zo a zauna kaman kan da aka zauna da Imam Suleiman akan haka. Iza za mu so malluma su yi mana na.
Sarki Zaki. Ga wata tambaya kuma, amma ba ta da alaka da wancan hadisin na farko, amma hadisin da Sharif ya yi maganan cewa Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya, wanda na ta tabbatar da cewa ingantaccen hadisi ne. To shin menene ra'ayin Sharif kuma akan zancen Ibn Taymiyya akan wannan hadisin din a cikin Minhajus Sunna da ya ce lakinil muhaqqiquna min ahli ilmi wal ma'rifati bil hadith ya'lamuna anna hadha al hadisa kadhibun mawdu'? Saboda haka Sharif ya kamata ya karatu akan wannan abun din. Assalamu alaikum. Lokaci yayi, ana kiran sallah.
Insha Allah, Sarki Zaki, dama minti ɗaya da nake kafin na rufe, amsar da zan bawa Imam Sulaiman wani tahaddini zan sake buɗaɗɗe.
To.
Ni da daɗewa tuntuni, ni a fahimta ta, Ibnu Taymiyya maƙaryaci ne lamba ta farko. A malamai in an ce ka kirgo maƙaryatan malamai.
Kai ka jawo.
Ka kirgo a malamai, ka kirgo maƙaryatan malamai, in ka kawo Ibnu Taymiyya an gama.
Me yasa?
Maƙaryaci ne lamba ta farko.
Me yasa?
Yanzu misali wannan hadisi na da Imam Suleiman ya kawo, hadisin waiha ammarin taqtuluhu fi'atul baghiya, duk duniyar musulunci ba su da mi ake cewa saɓani akan tabbata ta daga annabi.
Kuma na
Amma a Minhajus Sunna Ibn Taymiyyah cewa wallahi ƙarya ta an kai wa annabi.
Ai ya ta hadisai da yawa.
Don haka ni a fahimta ta, ni Sarki Zaki fa buɗaɗɗiya ce. In ma misali yanzu akwai su ma Taimiyawa suna nan, fa ni'ima su zo su kwaci malamin su. Amma ni a fahimta ta a ilmanci kuma a ilmance zan kawo ƙaryar ka zo a gani ƙarya ce ko ba ƙarya ba ce.
A ni na yanke.
Zan ɗaga hannun ka ɗaya, biyu, uku, cikun carbi, nan yayi ƙarya, nan yayi ƙarya, nan yayi ƙarya, kuma za a nuna wa duniya ta ga an yi ƙarya ko ba a yi ƙaryar ba.
To.
Ban ma ni a iya fahimta ta, ina daga cikin masu fahimta ban gamsu da lafiyar kwakwalwar Ibn Taymiyyah. Ban gamsu yana da cikakken hankali ba.
Ai muna addu'a, ai muna
Wannan yasa an ba Sarki Zaki, wannan yasa shi yasa ma aka rasa matan da za ta iya auren sa. Saboda ba mace da za ta iya zama da mahaukaci.
A shayi ba an ce wai saboda shana ya'anin
Taɓin ƙwaƙwalwa ba.
A wai neman ilimi da wasu ababa ya sa, kuma an ce ai ba shi gare wa har Imam Bukhari bai yi aure ba da sauransu saboda
Shi na faɗa maka wannan shi ma wannan a dogon ilimi za mu aza shi. Shin cikakken hankali ne game shi?
Sarki Zaki.
Ilimi ilimi ce ta hana masa aure ko taɓin ƙwaƙwalwa ce yake da ita wanda ta hana masa aure? A shi ma magana ce na ita da akwai rayu
wannan mai zaman kansa ne, ai muna addu'a insha Allah muka
Yawwa, Sarki Zaki.
Yanzu ne Sarki Zaki
ya ce
ja wani kuma kaka ja wani problem.
Sarki Zaki, a je a nemi wani lauya. Wannan lauyan kan ya yi gaskiya. A sake wani lauya.
A ni ne na bar muku.
Na ce ba.
Na wani ku lawyer ga wani je nemo sabon lawyer.
Shi Sharif ya ce mawkifinsa akan Ibnu Taymiyya.
Bai da ma lafiya, maƙaryaci ne. Ni kuma mawkifi na Ibnu Taymiyya fa ba musulmi ba ne.
Ai muna addu'a, ai muna addu'a Allah. Ai muna addu'a Allah. Ai Sharif, ai muna addu'a.
Malam Imam Suleiman, bismillah, a bar addu'a insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صلاة الدور الأبواب والرضا والتيسير وتقول بأن أبواب الشر والتأثير وتكون بها وليا ونصيرا. أنت مولانا ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.